Kuma wallahi a ci gaba da gashi, suya sai ran sallah. Ka gane ai? Yanzu kam wannan ɗan kaɗan ne a gasa. Ai da kaga ana gashi, ai kaɗan ne. Amma ran sallah fa, alaji, sai suya alaji. A ci gaba da gashi. Ƙur'ani yana tafiya, yana shiga inda baka tsammani. Wanda baka tsammani ya karɓi saƙon Alƙur'ani. Ka san me yasa mutane suka karɓi da'awar Ƙur'ani yanzu? An ba su wahala can. Dalili na farko kenan, an wahalar da su. Dalili na biyu shine an kusanto da ma'anar Alƙur'anin kusa da al'umma, domin da babu fasarar Hausa, babu ta Turanci. Kawai duk inda ka ga Ƙur'ani dai, ko dai ka gan shi zahirin baƙin, ko kuma ka ga mai Jalalai ne, ko kuma Sawi ko Ɗanɗani ko Ɗanɗawi ko Ibnu Kathir. To amma yanzu gashi nan da Hausa ɓaro-ɓaro, gashi nan da Turanci, kowane yare gashi nan an maka batun a maka bata taso ba. Mutane suna gane ma'ana Alƙur'ani yanzu. Sai suke cewa shi da can an danne kansu a tukunya. A'a, yanzu kuwa ai kan mage ya waye alaji, akan mage ya waye. Inda baka tsammani Qur'ani ya shiga. Gidan da baka tsammani Qur'ani ya shiga. Mutum na ta faɗa sai kaga 'ya'yan shi sun karɓa. Kai ciki ma sai a samu mai wa'azi, kai har ma masu wa'azi a cikin gidan. Yanzu me ya rage mana? Abin da ya rage mana shine mun rage karatu mu kuma ƴan uwa masu Alƙur'ani. Sabbi na shigowa, tabbas sabbi na shigowa, amma kuma tsotsofin da suka daɗe cikin mun daina karatu. Eh, na faɗa. Duk mun koma mun tare harkar waya, harkar kasuwa, harkar kuɗi. Lamarin Ƙur'ani lamarin Allah ne. Duk da dole ka yaba ma mutum idan ya yi, lallai nan nan ne, domin babu yadda za a yi a nan ka karanto aya ba daidai ba a ƙyale ka, sai an gyara ma, sai dai idan duka hankali ya ɗauke, kuma hakan za ta iya yiwuwa. Ka gane ai? Saɓanin wasu za ka ji kullum haka ake cikin kuskuren ake, kuma ba mai gyarawa, domin duka bihim ne, duhu ne ke duka duhu. In ya ɓata ɗin ma ba su ma san ya ɓata ba. To yanzu wanda ya zo ya ɓanna, wanda ke kusa bai san an yi ɓanna ba, kai kake ganin ina zai iya gane inda aka sa gaba? Tsakani da Allah, ba za ka gane cewa muna da matsala ba sai ka ware ɗan uwa mai Ƙur'ani wanda aka haife shi cikin da'awar nan, ka ba shi Ƙur'ani ka ce karanta ma a fili, ka ji ta ƙaƙabuwa, ka ji ‘yar gala-gala. Ka san ‘yar gala-gala ai tsallakewa ake ko tsalle ake yi ko? Wallahi malam, a taka na tsallake can. Ka samu ɗan uwa mai Ƙur'ani, ka bashi alamta da kaifa zuwa minal jannatu nasu, ka ce fasara maka, ka ga yadda za ku yi, ka ga yadda za a kwashe, za ka sha mamaki. Ka ga ɗan uwa mai Ƙur'ani wanda aka ɗauko daga uwa duniya aka kawo don ya san Alƙur'ani, yau bai iya karanta Ƙur'anin ba. Ƙul huwallahu ahad. Ƙurfa. Ai wannan ƙur da ƙara ka ƙur sai ka ce ƙura, ƙurƙura alaji shi ke na yi. Allah ka shirya.
Ko ta bayyada.
Eh?
Ko ta bayyada.
Tabayyada. Tabayyada. Sawaka. Ijaja'a. Wa tilka lamsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah.
Allah ta'ala ce waɗancan misalan muna buga su ne wa mutane domin su zama masu tintintini. Wallahi iya rantsuwar ɗan musulmi kenan. Akwai waɗanda shekarun baya ba su da Alƙur'ani, yau kuma sun dage kasa riƙa neman shi suke kuma suna samu. Akwai kuma waɗanda su kuma dama can a ƙur'anin suka tashi, amma har yanzu babu shi, kuma ba su shirin nema. Domin shi yanzu ma waye je ya zauna ma ya koyi Qur'ani, ya ga ai kamar ma arena ma ya ce wannan fa abun fatun Alhaji Malam na Kofin Marusa fa. To ya rage naka, eh, ya rage naka, amma dai kai za ka ƙwari kanka. Gaskiyar magana, wane ne Allah? Allah rahama.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
هو.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
هو الله.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى.
Kuma.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Huwa Allah. Huwa, huwa, hu. Da kaji hu, wane ne hu? Allah. Eh, hu. Eh, wasu take dan ce hu, to shikenan kawai hu. Da ka ce hu, kawai Allahu kenan ake magana. Huwa Allah, shine Allahu. In kana so ka san Allah haƙiƙanin wane ne shi, ka kalli waɗannan ayoyi guda uku. Huwa Allah, shine Allah, allazi la ilaha illa hu, wanda babu wanda ya cancanci abota ma da gaskiya cikin samai ko ƙasai face shi. Alimul ghaibi, Allah shine masanin fake, wa shahadati, sararin ma ya sani. Wa asiru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumuna. Ka gane ai? Wani ya kalle ni, eh, wai na ce tak to tumuna ne. Eh, Allah kenan, Allah kenan, Allah mun gode. Huwa rahmanu, shine mai rahama, arrahimu, mai jin kai. Allah kamar rahama ka ji kanmu. Huwa Allah, shine Allah ne, Allah nan dai da ka sani, allazi la ilaha illa hu, wannan da har wa yau dai har yanzu babu wanda ya cancanci abota ma da gaskiya a cikin samai ko ƙasai face dai shi. Al-malik, mai mulki. Ka gane? Sai ya kawo kalmar malik wadda ta sha makance malik. Don idan ka kalli al-malik da al-malik, kalmomi ne guda biyu, amma ɗaya ta fi ɗaya yalwa. Malik mamallaki, malik mai mulki. Yanzu za a ga wannan na da gida, wannan na da mota, wannan na da kaza, amma sarki shine ke da mai, shi ke da kowa. Shi mai mulki shi ke da kowa. Kai kana da ‘yan naka wannan ka mallaka, to shi kuma ya mallake ka. Ai billahi lazi, naira miliyan kaza na sai wannan filin har na gina, ko na sai wannan gidan. Ran da ka ɓata ma mai ƙasa rai, sai ce tashi ban man ƙasa ta.
Tashi ka mun ƙasa ta, za ka bata ko ba za ka bari ba? To amma ba kai ba ne maliku na gidanka, kai ne malik. To amma kuma malik naka ya kore ka. Malik kenan alaji, al-maliku, mai mulkin da babu ya shi. Al-quddus, sabbuhun quddusun, quddus, al-quddus, mai tsarkin da datti ko najasa ba sa iya ɓata shi. Mi ya san masa yana cikin masa yana kiran Allah. Kana zaune kana kashi kana ka gane ai ko ba gane ba? Eh, ka gane ai. Shi Ubangiji babu wani najasa ko dattin da ta isa ta ɓata sunan Allah, babu. Eh, assalam, mai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, mai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, mai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka dawo mana da su. Al-mu'min, mai amintarwa, mai amintarwa. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, ya amintar da su. Al-mu'min kenan. Kada ka ce mumini kuma dai kalmar dai ga tana al-mu'min. In ka ce al-mu'min, mumini, amma kuma na al-mu'min ba na nufin mumini ba, tana nufin mai amintarwa. Al-muhaiminu, mai shaida akan komai, wa muhaiminan alaihi. Ka gane ai? Akan idansa ake komai. Al-azizu, gagarau, wanda gagararsa ta fi gagara gagara. Al-jabbar, wanda shi jabarut nashi idan kai ka ce ka isa sai Allah ya karya ka ta inda babu gaba. Al-mutakabbiru, walhul kibir ya waye. Al-mutakabbiru, jiji da kai a duniya baya Allah, kuma shine ya kamata ya fi kowa cancantar ya ji da kansa. Subhanallahi amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah, ya bar dukkanin abin da ake hada shi da shi. Huwa Allah, shine da Allah, al-khaliqu, khaliqu kulli shay'in. Ka gane ai? Al-khaliq, mahalici, wanda ya halitta ku. Al-bari, wanda ya kage halittan ba tare da ya gani a wajen wani ba, bai ɗauko sample ba, ba ba shi samfuri ba ce da Allah irin wannan zaka mana, a'a, bai taɓa gani wajen wani ba yayi. Sai kai yanzu sai ka yi yadda za ka yi, ka yi yadda za ka yi, ka yi yadda za ka yi, ka haɗa tantabara da kaza su yi barbara. Namijin tantabara da macen kaza su yi barbara. Idan aka yi barbara sai a samu wata tantabara, ka ganta wata kwaleliya, jibgegiya, tumemiya, ga ta dai tasarrufinta irin na me, irin ta na tantabara, amma kuma ba ta iya tashi kamar yadda tantabara ke tashi. Sai a ce pot, ba wani pot. Duk rena maku hankali aka alaji. Kaza tantabara kawai alaji. Eh, ko tantabara kaza, yauwa, kaga tantabara kaza haka kawai alaji. Za sai a ɗauko wannan kalar a haɗa da wannan, a sa rago ya ba akuya, akuya ta haifi wani abu, sai ka ga gashi nan dai, sai a ce maka wannan wani kalan abin nan ne, a ce maka na turawa ne. Duk rena maka hankali aka alaji. Kawai dai, kawai dai kai da wani lokaci za ka ga Sa zai barbara tinkiya. Eh, sai ka ga wata saniya hakan nan, ita ba tinkiya ba, ita ba saniya ba, ga ta yi haka haka. A'a, baka gane ba ne. Abin da ka saba gani shine ka ce maka alfadari. Alfadari, alfadari shine mai jakin doki. To kai iya ka ce jakin doki, ka ce alfadari, amma a Larabawa akwai atan, akwai bagal da ake jam'insa bighal. Idan doki ya bi jaka ta haihu, sai ka ce alfadari ko? Idan jaka ta haifi ɗan doki, mai kamata sai a ce alfadari. To idan kuma jaki ya bi godiya ta haihu, shi ma dai alfadarin dai ne. Ka fahimci karatun? Ba zai fito a matsayin doki ba. To a ƙa'idar su Larabawa, idan jaki ya bi godiya ta haihu, akwai sunansa. Idan doki ya bi jaka ta haihu, akwai sunansa. Saboda suna da yalo abu, ba kai ba kamar kai ba da kake da takurarren yare wanda sai a hankali. To shi Allah albari'u shine makagi, ba wajen wanda ya koya. Amma kai da ka haɗa wannan da wannan, in ka ce wannan kamar tantabara, amma kuma kaza ce. To ka dai ga wannan kamar kaza, amma kuma tantabara ce. Kai dai ka kamar kaza, ko ka kaza da gashin doki alaji, kaza da gashi irin na zomo, gashin zomo alaji, gashi liya-liya, ba irin wancan gashi ban gashi wannan irin na zomo yadda ka san za a yi jima. Duk haɗi ne alaji. Al-musawwir huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Eh, shike suranta ɗan adam yadda ya so. Lahu lasma'ul husna, dukkanin sunaye kyawawa na Allah ne. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, dukkanin wanda ke cikin sama da ƙasa yana ma Allah tasbihi. Wa huwa al-azizu, Allah shine gagaro, al-hakimu gwani. Sura ta ƙare, lokaci ya ci mana. Sadaqallahu al-azim. Fata bane makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata musu. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Ƴan kasuwa da suke zuwa cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zuwa cikin nasu, Allah ƙara musu. Ƴan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin Annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala.